Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya bamu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne akan bayanai da muka yi kan yadda ake gabatar da aikin umara insha Allah ta'ala. Yau kuma dai za mu tashi a cikin babin hajjin ne dai har yanzu. Malam yake cewa: wal ifradu bil hajji afdalu ilaina. Lallai fa gabatar da ifradu a aikin hajji shine abin da yafi soyayya zuwa gare mu wajen maluma kenan. Mutum yayi ifradi shine aka fi so. Me ake nufi da al-ifrad? Shine mutum ya yi aikin hajji kadai ba tare da ya hada ta da umara ba. Wannan shine abin da aka fi so. Dan abubuwan sun kasu kashi biyu: akwai al-ifradu, akwai al-qiran, sannan kuma akwai at-tamattu. Idan aka ce al-ifrad, shine mutum ya aikin hajji shi kadai. Idan aka ce at-tamattu, sai mutum ya haɗa aikin hajji da kuma aikin umara, amma sai da ya umara, bayan kwana ɗaya ko kwana 2 kuma sai ya ɗaura aikin hajji a kai. Wannan shi ake nufi da at-tamattu'i, bayan ya sauke ihraminsa. Sannan akwai alqiran. Alqiran kuma ka haɗa aikin hajji da kuma aikin umara a waje guda, ka yi su dukka a tare. Wannan shine abin da ake nufi da alqiran. Amma abin da malamai suka fi soyuwa, abin da mutum ya fi aikatawa, shine ya yi al-ifrad, ita ce tafi, in ji malam. Sai malam ya ce: faman qarrana, duk mutumin da ya yi qirani, aw tamatta'a, ko kuma mutum ya yi tamattu'i, min ghairi ahli Makka, in har kai ba garin Makka bane, in kai ba mazaunin garin Makka bane, fa alayhi hadiyun, to zai yi hadaya. Matsalarsa kenan. Idan za ka yi tamattu'i ko za ka yi qirani, dole sai ka yi hadaya. Amma idan za ka yi ifradi, ba lallai ne sai ka yi hadaya ba. Aina za ka yi hadayan? Yuzbahu, mutum zai yanka, aw yanharu, ko kuma mutum zai soke idan taguwa ne ko raƙumi, bimina, zai yanka ne a can garin inda ake kira Mina. In auqafahu bi Arafa, in har ya tsaya ya yi aikin, wato in har ya tsayar da shi a Arafa. Wa in lam yuqif bi Arafa, idan har bai tsayar da shi a Arafa, falyanhar bi Makka bil Marwa ba'da, falyanhar bi Makka, sai mutum ya yanka ta ko ya soke ta a Makka, bil Marwati, daga inda ake kira da wato almarwa, ba'da an yadkhala bihi min alhilli, bayan ya shigar da shi daga wato alhil. Fa in lam yajid, in har mutum bai samu hadiya ba, fa yusamu salasata ayyamin fil hajji, to sai fa ya aiki, ya azumin kwana 3 a can tafiyan da ya na gabatar da aikin hajji, ya'ani min waqti yuhrimu ila yawmi Arafa, tun daga lokacin da ya sanya ihrami a jikinsa har ya zuwa ga ranar Arafa, zai yi azumi guda 3. Fa in fatahu zalika, idan kwarakan ya kubuce masa, sama ayyama Mina, sai ya azumci wannan kwanakin ukun nan a ranar da ake kira ayyamu Mina, a ranakun biyun sallah, ukun sallah, hudun sallah. Wa saba'atin iza raja, in ya komo garin su kuma sai ya aikin, sai ya azumi, in ya komo garin su sai ya azumi guda 7. Ga mutumin da ya yi tamattu'i ko kuma mutumin da ya yi qirani, in har bai da hadaya, ga abin da zai yi: zai azumi 3 a can garin Makka, in ya zo garin su zai azumi guda 7, kamar da Allah ya ce wato fasiyamu salasati ayyam fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Sai malam ya ce wasifatu tamattu'i, yanda ake yin tamattu'i, an ya haruma bi umrata, shine mutum ya yi ihraminsa na zai yi aikin umara, summa yahillu mina, sai mutum ya sauke ihraminsa fi ashharul hajji, a zamanin aikin hajji din, summa yahujju min ami qabla ruju'i ila ufqi, sai mutum ya kare aikin hajji kafin ya komo garin su. Wannan shine tamattu'i, kamar da na yi bayani a farkon karatu. Aw ila misli ufuqihi fil bu'di, ko kuma mutum ya bar garin ya komo dai kusa da garin su wajen nesa, duka dai ana kiran shi tamattu'i. Ya yake? Shine kai aikin umara, sai ka sanya kayan gida, ka ɗan yawon ka cikin gari, sai ka ƙara ihrami, kai aikin hajji. Wannan shine abin da ake nufi da tamattu'i. Walihaza, don haka, an yi haramu min Makka, sai mutum ya ihramis a garin Makka, in kana biya, in ya kasance yana garin Makka. Wala yuhrimu minha man arada an ya'tamira hatta yakhruja ila al-hilli. Sannan mutum ba zai ihrami daga Wala yuhrimu minha, mutum ba zai ihrami daga Makka ba, man arada an ya'tamira, duk mutumin da yake son yayi aikinsa na umara, hatta ya khruja ila al-hilli, har sai in ya fita daga wato al-hill. Wa sifatul qiran, yanda ake gabatar da qiran kuma kamar da na bayani a farko, an yahramu bi hajjatin wa umratin ma'an, shine mutum ya aikin hajjinsa da kuma umaransa a tare. Wannan shine abin da ake nufi da al-qiran, daga qarana ne, ka haɗa abubuwa guda biyu. Wa yabda'u bil umrati, sannan mutum ya aiki ya fara daga umara, fi niyyatihi, da niyyarsa. Wa iza ardafa al hajja ala al umrati qabla an yatufa wa yarka'a fa huwa qarin, shine sai mutum ya koma kuma ya faɗa aikinsa na aikin hajji ala al umrati, akan aikinsa na umara, qabla an yatufa, kafin ya yi tawafi, wa yarji'a wa yarka'a, kuma sai ya salla, fa huwa qarin. To wannan mutumin shine wato mai hada aikin hajji da kuma umra. Abin da yake nufi, kamar da muka yi bayani yadda ake yin umara, bayan kayi sai ka bar shi a matsayinka na umara ba tare da ka sauka ihramin ka ba, ka ci gaba da aikinka na hajji. Wannan shine abin da ake nufi da wato alqiran. Walaysa ala ahli Makka hadiyun, mutumin da yake garin Makka, dan garin Makka, ba zai hadaya ba dan yayi tamattu'i ko kuma yayi qirani, ba zai hadaya ba, babu hadaya a gare sa. Amma in ka zo daga wajen garin Makka ne, za ka yi hadayanka na abin da ya sauwaka. Idan baka da abin da za ka yi hadaya, za ka yi azumin kwana 3 daga ranar da ka soma gabatar da aikin hajji kafin ranar Arafa. Idan hakan ya gagara, sai ka yi azumi 3 daga ranar wato ayyamu Mina, biyun sallah, ukun sallah da kuma hudun sallah. Idan ka zo garin ku kuma sai ka ƙara azumi 7, kamar da Allah ya ce tilka asharatun kamila. Sai malam ya ce wa man asada saidan, duk mutumin da ya farauci wani farauta, fa alai jaza'u misl, sai zai biya kwatankwacin abin da ya yi farautansa. Ma qatala minan na'am, daga abin da ya kashe ne daga dabbobi, yahkumu bihi zawa adl min al-fuqaha'i, mutumin da yake shine ma'ada mai adalci daga cikin malamai shine zai masa wannan hukuncin, kamar da Allah madaukakin sarki ya bayani a cikin suratu Ma'ida. Sai malam ya ce wa mahalluhu bi Mina, mutum zai yi sa a can garin Mina, in waqafa bihi bi Arafata, in har ya kasance ya tsayar da shi a Arafa. Wa illa, idan kuwa bai aje sa a Arafa ba, fa Makka, zai yanka ne a Makka. Wa yadkhulu bihi min al-hill, sai ya shiga da shi daga wato al-hill, kamar da muka yi bayani daga farko. Sai malam ya ce walahu, a gare sa, an yakhtar zalika, zai iya yin zaɓi, ko ya au kafara ta'amu masakina, ko zai iya kafara wajen ciyar da miskinai, an yanzura ila qimatihi, sai ya duba ya zuwa ga ƙimar wannan dabban nan, ta'aman, sai ya samu abinci, fa ya tasaddaqu bi, sai ya sadaka da shi, aw adul zalika siyaman, ko kuma ya azumi a matsayin a madadin haka, an yasuma an kulli muddin yawman wali kasrati muddi yawman kamila, sai mutum ya dinga bayar da muddi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ko kuma wali kasril muddi yawman kamila, sai ya dinga bayar da wato.